Kaga mato na sallau. Mato na sallau. Wannan shine kirarin da kuke aka yi muku tun kuna yara.
Mala Ali, ba dan kayi kamanceceniya da sunan siliki na ba. Wallahi da na ba a da baka taɓa tunanin a rayuwa ta fito daga bakina ba. Ka rasa duk matsiyacin da zaka haɗa da shi shi wannan. Ai ni a duniya ba ni da wani matsala a rayuwata ta duniya irin matsala makotaka ta da sallah. Ni mutumin da duk arzikin da ya tunkaro min shi ya sanadiyar ya kauce daga jikina.
To, mutumin da yake maƙocinka kuma ɗan uwanka kana kiran shi da maƙiyinka?
Sauki. Duk danginmu ba mai hali irin na wannan matsiyacin. Allah ya sauƙi. Ce wannan ɗan kwana. Domin wallahi tallahi ni kan Allah da ka haɗa ni da sallau, wallahi gara ka ce jirgin ƙarya kashe ni.
A'udhu billahi. Allah kiyaye. Wannan abin na
Kaga tunda na ga ba daina wa'azin za ka yi ba. In ka ga mutane ciwon a gaba. Kaga ta shaka in ka je sai kai musu.
Allah kiyaye.
Gyara kayan ka ɗan uwa, bai zamto sauke mu raba ba. Maƙwabtaka, wannan shine haƙƙin maƙwabtaka. Ɗan uwa ita maƙwabtaka kama take da mutuntaka.
Allah, Allah ka ji kan mahaifinmu, Allah ka ji kan mahaifina ya Allah. Duk da alƙawarin da na ɗauka wa mahaifina, kaga dai wannan gona mahaifina ya shaida min cewa da gona ta da ta mato da gidansa shi matan da gidana duk mallakarsa ne. Amma ya gargaɗe ni, ya ja kunne na, ya ce kar na kuskura na goranta mai kuma kar na tasar da wannan magana. Kuma Allah ka sani na riƙe wannan alƙawari Allah. Ina roƙonka Allah ka ƙara min haƙuri, haƙuri da zan tabbatar da wannan abin har ƙarshen rayuwarmu, daga kaina har zuwa ƙarshen zuri'armu. Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka, Allah, Allah ka ba mu iya haƙurin da za mu jure wannan wulaƙanci na wannan bawan Allah.
Kaga kuma bari in yi alwala daga nan in yi sallah kafin a ce na je wajen suturar nan, gara a ce na yi sallah tunda ban san lokacin da za a gama ba. Bismillah.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka, maƙwabtaka. Maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka. Maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka.
Alhamdulillah. Yawwa, to bari in sallah kuma. Haya, tafi.
Allah. Kai. A a a a. Ai ko ga wani gara can. Sallah yake. Allah, Allah ka sa akwai muwalata a tare da shi. Dan tsame zan tsaf.
Maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka. Maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka.
To dama sata ya zo min kenan. Ai ko ka ce ka ji can a ruwa ya faɗa. Bari dan uban kan je da danna ka. Subhanallah. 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 Subhanallah.
Na gode. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A'a. Mama to. Mama to. Mama to. Mama to, na gode. Na kuma gode Ubangiji da ya kawo mana ƙarshen wannan gaba tamu. Ubangiji Allah ƙara zama da mu lafiya.
A'a! Sallau. Ba cetonka nai don gaban mu ta zo ƙarshe ba. A'a. Ka sani na cece ka ne domin kada Allah ya maka rahama. Domin duka wadda ruwa ya kashe ko wuta ta ƙone ko gini ya faɗo masa, ana ma san rai da rahama don zai yi mutuwar shahada. Saboda haka yanzu gabar za ta fara. Yanzu gabar za ta fara daga tafiyata.
Yanzu duk abin da muke a baki ya ta tsaya a banza, yanzu ma za a fara.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka.
Assalamu alaikum. Sunana El Mansur Ibrahim Taura. Wato kira da nake yi ga al'umma masu bibiyar yanar gizo, musamman masu kallon YouTube. To ga wani ɗan tsaraba mun zo muku da ita. Tashar Daga Fina-finan Hausa TV ta zo muku da wani shiri wanda yawanci 'yan YouTube suna shiri na soyayya, soyayya, soyayya. To amma akwai matsaloli da suke faruwa da mu wanda ko a masallaci ka ji limami yana wa'azi, za ka ji yana haƙƙin maƙotaka, maƙotaka, maƙotaka. To a iya aikin maƙotaka kaɗai masana'antar fim za ta iya wa'azantar da mutane bila adadin. Don haka muka ɗau wannan ɓangaren muka so mu yi nuna iya basiranmu a ita. Daga iya bayanan da kuka ji daga cikin jaruman da suka aikata wannan fim ɗin, za ku ga cewa kuma in kuka bibiye mu za ku ga wannan shiri ya zo da abubuwa na ban mamaki wanda har ta kai da jini ga kuma maƙotaka, amma za ka ga ana zama kuma kowa in zai duba maƙotansa dama ko hagu zai ga ɗaiɗaikun irin wannan yanayin da suke faruwa. Don haka tashar Daga Fina-finan Hausa TV ta kawo muku wannan shiri ne mai suna Maƙotaka Season 1 yanzu muka ɗora, kuma za ana saka muku shi ne duk bayan kwana 2. Don haka ku kasance da tashar Daga Fina-finan Hausa TV. Abin da muke buƙata kawai shine idan kuna bibiyar mu shine ku danna mana subscribe, sannan kuma sai ku danna mana ƙararrawa ta gefen daman a hannun dama domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora wannan shirin. Tashar Daga Fina-finan Hausa ta mu ce. Mun gode.
Ku kasance da tashanmu ta Daga Fina-finan Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan har mun ɗora.